A shugaban sojoji na Najeriya, which is Christopher, da kuma Nuhu Ribadu, su yi magana kamar cewa wato ba su da hannu a cikin wannan abin da ke faruwa a jihar Kano, a musamman ta gefen wato inda aka tura wato jami'an tsaro. Za ku iya gani wato kwanakin baya an ce an tura wato sojoji zuwa jihar Kano, kamar yadda mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Gwarzo ya faɗa. Shi Nuhu Ribadu ya fito ya ce ba shi bane ya tura wato wayannan jami'an, which is sojoji kenan. Sannan kuma haka zalika wato shugaban sojojin Najeriya Christopher, shi ma ya ana ya cewa wato shi ma ya bayyana cewa wato ba shi bane ya tura wayannan sojojin zuwa wato jihar Kano. Saboda haka a yayin da wato BBC suke musu interview kenan, suke bayyana wayannan maganganu nasu, ganin cewa wato ana zargin su da sa hannu a cikin wato tafiyan abubuwan jihar Kano da yake faruwa. Saboda haka Ubangiji Allah ya samu dace.